Zaman lafiya da ci gaba, ya mana dukkan sharri. Wannan musibu da muka fuskanta a yankunan mu da sauran ƙasashen musulmi na Najeriya da musulmin duniya baki ɗaya, Ubangiji Allah ya yi mana. Allah ya kiyaye mu ga dukkan sharri.
إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم يا
حي يا قيوم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da wannan zan gabatar da sunaye na shugabannin ƙungiyar All Yarima Organization a matakin jihar Zamfara, kamin na sauran ƙungiyoyin guda shidda da suka hada da YBM, YSO, YSLG, Kaya, YBO da sauransu dai. Da farko akwai shugaban wannan ƙungiya na jihar Zamfara ta All Yarima Organization, wanda shine ke da wannan ofis kacokan, Alhaji Lawal Abdullahi Garba Durbin Gusau Makaman Tudun Wada, shine shugaban ƙungiyar All Yarima Organization ta jihar Zamfara. Akwai ni mai magana Junaidu Attahiru Dosara, wanda aka ce ni ne sakataren wannan ƙungiya na jihar Zamfara. Sai Hajiya Zalihatu Sadiq Sani, tsohon sakatariya a gwamnatin jihar Zamfara, ita ce shugaban mata ta All Yarima Organization a jihar Zamfara. Akwai Alhaji Lawali Muktar, wanda aka yi sani da Lawali Gaye Bakura, shine ma'aji na All Yarima Organization a matakin jihar Zamfara. Akwai Alhaji Bashir Nafi'u Gusau, Sarki Yaƙi Yariman Bakura, wanda shine shugaban ƙungiyar Yarima Solidarity Association na jihar Zamfara, kuma a matakin wannan ƙungiya na All Yarima Organization shine mataimakin shugaba na Central Zone. Akwai Alhaji Ibrahim Ɗan Kulodo Dole Moriki mai dubu dubu na Ahmadu Sani, wanda shine shugaban ƙungiyar YBM na jihar Zamfara, kuma a mataki na All Yarima Organization shine mataimakin shugaba na Zamfara ta Arewa. Akwai Malam Sani Ahmad na Malam, wanda ya buɗe wannan taro da addu'a, shi shugaban ƙungiyar malamai wato YSSG, Yarima Scholar Support Group, kuma shine organizing secretary na wannan All Yarima Organization. Akwai Alhaji Aminu Ajiya Anka, shine shugaban ƙungiyar YBO, Yariman Bakura Organization na jihar Zamfara, haka ma shine mataimakin shugaban wannan ƙungiya ta All Yarima Organization a Zamfara ta Yamma. Akwai Malam Ridwan Usman Wanke, shine shugaban ƙungiyar masu sana'o'in hannu wato Kaya, masu goyon bayan Yariman Bakura, haka ma shine PRO na All Yarima Organization a matakin jihar Zamfara. Akwai Alhaji Bashir Anka Maji Daɗin Yarima, wanda shine mai ba da shawara ta fannin tsaro ga ƙungiyar All Yarima Organization. Akwai Malama Amira Gusau, wadda ita ce mataimakiyar Hajiya Zaliha, ita an mataimakiyar shugaban mata ta wannan All Yarima Organization a matakin jihar Zamfara. Muna da Alhaji Awalu Abubakar Makaman Ƙauren Namoda, wanda shine shugaban matasa na yankin Zamfara ta Arewa a matakin All Yarima Organization. Akwai Alhaji Ɗanladi Haske Tsafe, wanda shine shugaban matasa na Zamfara ta Tsakiya a All Yarima Organization. Sai Lawali Isa Gumi, Honorable Isa Gumi, Lawali Isa Gumi yana wurin ga, shine shugaban matasa a Zamfara ta Yamma a matakin All Yarima Organization. Sai Alhaji Yahaya Na'ibi Birnin Magaji, wanda shine daraktan walwala da jin daɗi na All Yarima Organization. Sai Alhaji Jamilu Jibril Maradun, wanda shine daraktan tsare-tsare a wato daraktan strategy na wannan tafiyar. Akwai Shehu Sani Maradun, Wanda shine mataimakin youth leader a wannan tafiya. Sai Sani Abdullahi Kanoma, wanda shine director planning na wannan tafiya. Akwai Aminu S. Ibrahim Mafara, shine babban mai bincike na jiha. Akwai Ibrahim Son Allah Shinkafi, financial secretary ne na wannan tafiya. Sai Barista Ibrahim Umar Bungudu, shine mai bada shawara a fannin shari'a. Sai Aliyu S. Power Bakura, babban mai hidima wato protocol. Sai Ibrahim Musa Mai Zare, ga yana hannun dama na, muna tsaye da shi mai fararen kayan ga shi an daraktan watsa labarai na wannan tafiya. Sai Zainab Abubakar Gusau, wadda ita ce shugaban mata matasa ta wannan tafiya. Sai Jamilu Isa Gusau, yana ɗaya daga cikin 'yan social media ɗinmu, ga muna yana ɗaukar mu. Da Nasiru Bature Shinkafi, shi ma ɗan social media ɗinmu ne, ga can da waya sama kuna gani. Sai Zayyanu Mai Gishiri, shi ma ɗan social media ɗinmu ne a wannan tafiya. Sai Nasiru Musa Adabka daga ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum, ga munan kusa da shi kuna ganin mu tare, shi ma conventional media representative ne. Sai Injiniya Salisu Lawali Murai daga Mafara Local Government, ga nan mai jan kayan ga wanda ya miƙo min waya, shi ma representative ne na conventional media a wannan tafiya. Sai Zulkifil Bashir, ga yanan shi ma yana ta ɗaukar mu, ɗan social media ne na wannan tafiya. Ƙarshe, last but not the least, Abdullahi Muhammad, shi ma ɗan social media ne na wannan tafiya. Da wannan sanarwa kenan ta musamman dangane da shugabannin ƙungiya a matakin All Yarima Organization na jihar Zamfara. Idan kuka yi la'akari da wannan composition na haɗa wa'annan ƙungiyoyin, kowace ƙungiyar nan babba guda shidda tana da wakilai a wannan office na All Yarima Organization. Da wannan zan miƙa turun magana ga takwarana Alhaji Ibrahim Mai Zare domin ya gabatar da sunaye na ɗaya bayan ɗaya shugabanni na ƙungiyoyi guda shidda ɗinnan wanda za a ƙaddamar da su a wa daidai wannan lokaci a hannun ta musu takardu.
Za a gabatar guda shida, akwai Honorable Dahiru Batauna, All Yarima Organization.
Abdullahi Batauna ya matso domin a hannun ta mashi takardarsa ta kama aiki. Honorable Ɗahiru Abdullahi Batauna, idan mai kusa yawa ga yana.
Ranka sai ai masu hanya.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
A jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Alhaji Lawal Abdullahi Garba Durɗin Gusau Makaman Tudun Wada, National Coordinator na Yariman Bakura Movement kuma Chairman na All Yarima Organization. Alhamdulillah, ina cike da farin ciki a wannan lokaci ganin irin wannan jama'a da suka karɓa wannan kira domin a ƙaddamar da shugabanni na wannan ƙungiya ta Ahmed Sani Yariman Bakura da ake kira All Yarima Organization, wanda ya ƙunshi ƙungiyoyi guda shida tare da sauran ɗaiɗaikun ƙungiyoyi wanda yake su ba sa nan a yanzu, misali ba za a ƙaddamar da su a yanzu ba. Don haka ina muku barka da zuwa, kuma ina farin ciki bisa ga irin nasarori da ake samu na harkar tsaro a wannan jiha tamu. Muna fata Allah shi ƙara ba mu nasara, Allah shi ƙara taimakon mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun akan fafutukar da yake na ganin cewa an samu tsaro a cikin wannan jiha. Ubangiji Allah shi ƙara mashi nasara, Allah shi ƙara taimakon shi, Allah shi ƙara shi mishi gaba a cikin wannan tahiya ta mutu wannan jiha. Don haka muna farin cikin zuwan ku a wannan guri, kuma yanzu insha Allahu za a gabatar da wa'annan shugabanni.
Allah shi insha Allah daga baya akwai wasu ƙungiyoyi kuma wanda suke tafiya Ahmed Sani Yariman Bakura. Bayan an gama wannan za mu zauna da su a tattauna da su a ga su ma yadda za a kaddamar da su insha Allah. Don haka muna neman goyon bayan ku kamar yadda aka saba. Kowa ya san waye Ahmed Sani Yariman Bakura, kuma kowa ya san waye Dodo. Ko ba ku san Dodo ba? Alhamdulillah. Don haka wannan tahiya a wannan jiha mun ɗauko ta insha Allah, kuma ga nasarar muna gani. Don haka muna kiran ku da neman goyon bayan ku da addu'o'in ku domin wannan jiha ta samu nasara. Idan aka ce ɗan wannan jiha ya zama shugaban ƙasa, musamman ma kamar Ahmed Sani Yariman Bakura, kowa ya san cewa a cikin wannan jiha za a ji daɗi insha Allah. An sa Ahmed Sani mutum ne mai tausayi, mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne mai son taimakon jama'a, mutum ne mai son tattalin arzikin ƙasa. Insha Allah muna roƙon Allah ya taimake mu mu ga cewa Ahmed Sani Yariman Bakura ya zama shugaban ƙasa a wannan ƙasa ta mu Najeriya. A ce ɗan wannan jiha ne, daga wannan jiha ya fito ya samu shugabancin wannan ƙasa. Duk inda muka je muka tallata Ahmed Sani Yariman Bakura, za mu je kalamai na alkhairi. Mun shiga jihohi 36 da Abuja ana tallata Ahmed Sani Yariman Bakura. Muna ganin irin gudunmawar da muke samu da irin nasarori da karɓar mu da ake yi. To wannan jiha a ce mu ta mu ce ta kanmu, sannan kuma wannan da muke maimakon wannan ƙasa ɗan wannan jiha ne. Kuma duk wanda yake cikin wannan jiha ta jihar Zamfara ya amfana da Ahmed Sani Yariman Bakura. Idan baka amfana ba, ɗan uwanka ya amfana. In ɗan uwanka bai amfana ba, makwabcinka ya amfana. Don haka muna kira gare ku, ku ci gaba da haƙuri, ku ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah shi ba mu mulkin wannan ƙasa Najeriya. Kuma muna roƙon Allah wannan gwamnati da yake faɗi tashi ganin cewa an samu harkar tsaro a jihar Zamfara, Ubangiji Allah shi ya mishi gaba. Ubangiji Allah shi ƙara ba mu sa'a. Allah shi ƙara taimako mu akan wannan al'amari. Wannan ƙasa muna cikin matsala, wannan jiha muna cikin matsala ta rashin tsaro. Amma alhamdulillahi mai girma gwamna da sauran makarraban shi suna nan suna faɗi tashi su ga cewa an samu tsaro cikin jihar Zamfara. Alhamdulillahi muna buƙatar addu'o'inku, muna buƙatar addu'o'inku da goyon baya. Duk matakan da aka ɗauka domin harkar tsaro ba an ɗauke su bane domin a ƙuntata ma wani ba, an ɗauke su ne domin a samu cin nasara ga wannan al'amari. Idan aka samu walwala, kowa zai huta, komi zai bayyana. Alheri na nan tahe, alheri na nan ta a cikin jihar Zamfara, alheri na nan ta a cikin jihar Zamfara. Muna buƙatar addu'o'inku. Insha Allahu wannan jiha sai ta zarce duk jihohin jihar Najeriya insha Allahu. Da fatan Allah shi ba mu sa'a, Allah shi taimake mu. Yanzu za mu ƙaddamar da shugabannin wannan tafiya insha Allah.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana, ya haɗa mu a wannan lokaci domin ƙaddamar da wasu shugabanni na wayannan ƙungiyoyi ta Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. A wannan rana mun daɗe muna jiranta domin kusan duk wanda a Zamfara ya san wa Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. A Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ba ɓoyayye ba ne, a kusan in ce mu yana matsayin kaka gare mu.
Shugabanni da ke haike ba gaba ɗayansu wanda lokaci ba zai bani dama in kirawo ɗaya bayan ɗaya ba. Mata, mu mata da ƙannenmu da 'ya'yanmu, a 'yan jarida, jami'an tsaro da sauran dukkan al'umma, ina mana sallama irin ta addinin Islamiyya, assalamu alaikum. To da farko dai, a magabata bayanai sun yi bayanai daban-daban, amma ni zan yi ɗan tsokaci akan abu biyu zuwa uku. Na farko dai, dukkan wannan mun san halin da jihar Zamfara take ciki, musamman ga al'amarin harkar tsaro. Duk da gwamnan jihar nan yana iyakar ƙoƙarin shi tare da jami'an Tsaro bisa ga goyon bayan shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari. Ubangiji Allah shi ƙara ba mu tsaro, kuma Allah shi ƙara ba mu zaman lafiya. Sai na biyu, ina sai in tunatar da mu 'yan siyasa waɗanda muke da makaman siyasa. To mu sani cewar duk wanda a cikin mutane miliyan 4 zuwa 5 da ke jihar Zamfara aka ɗauko ka, aka jawo ka, aka baka wani mukami, to ba an baka mukami ba ne kai ɗaya don ƙashin kanka, an baka ne don al'ummar da ke yankinka. Saboda wajibi ne ka taimaka musu, ka taimakawa kowa domin ka taimaki gwamnan jihar Zamfara da ya zaƙulo ka cikin al'umma ya baka wannan mukami. Ubangiji Allah sa a gane haka. Sai na uku, a harkar siyasa ba yau muka fara yin ta ba, mun fara harkar siyasa tun kafin 99, kamar yadda Lawal ce a lokacin nan ma shi baya da wayo. To an san me a siyasa, kuma duk siyasa ta kawo nan. Kuma bayan wannan abin da ya kawo nan, kuma mu ƙara jajanta wa gwamnatin jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara, musamman kan al'amuran da suka shiga na harkar tsaro. Muna ƙara tabbatar da waɗannan roƙo da fatan Ubangiji Allah ƙara ba mu dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara, domin Matawalle ya yi 4 times 4, wato takwas kenan. Ubangiji Allah sa haka. Daga ƙarshe, akwai matsaloli da aka samu wanda akwai wani babban kwamiti da ke ƙarƙashin Abakar Dauran Justice na tsaro, wanda yake bayan wannan kwamiti an yi sub kwamiti daban-daban wanda yake ana ta takalihu ko kuma da al'amura, wanda ke ni mai magana yana jagorancin wani kwamiti wanda ya shafi harkar icce da gawai da katako. To ƙofa a buɗe take, duk inda kake da icce ko kake da katako ko kake da gawai, to ka taho, za mu baka clearance ka je ka ɗauko domin al'umma su samu sauƙi ba tare an ba ka ba da ko naira ba. Ko naira ka bayar, kuma ba an san naira kowa. Don haka a buɗe take, in kana da mota 1000 ka kawo ta cikin garin Gusau, za a baka clearance ka kawo abin ka ka sai da mutane domin jama'a su samu sa'ida ko icce. Inda duk kake, ofishin yana nan a kusa da opposite NEPA. A zo za mu ba da, in yanzu ka za mu baka kira clearance wanda soja ko ɗan sanda ba zai tare ka ba, za a kawo cikin garin Gusau da fatan Allah ta taimake mu. Daga ƙarshe, ina yawa dukkan wanda ya zo nan fatan alkhairi, Allah mai da kowa gidan shi lafiya, mazanmu da matanmu da shugabanninmu 'yan siyasa, Allah mai da kowa gida lafiya. Sai kuma shugabanninmu na Gusau Local Government na party, muna roƙon su do Allah, a duk wani al'amari duk ɗan siyasa bai taka rawa a ko'ina sai a yanke shi, local government ɗin shi, ruwan ɗin shi, rumfar shi. To muna roƙon su da Allah, duk lokacin da wani activities na harkar siyasa ya taso, su neme mu, za mu ba da tamu gudunmuwa da ɗan abin da ke hannunmu. Ba mun zo ba ne don a ba mu wani mukami ko don a ba mu abin da aka samu. Muna zo ne don mu taimaka al'umma ta Gusau Local Government da jihar Zamfara da ƙasa gaba ɗaya. Daga ƙarshe, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ƙungiyoyin da za a gabatar kenan, wato YSA, kuma Bashir Nafi'u ya gabatar da jawabinsa a madadin sauran ƙungiyoyin. A kafin
Allahu Akbar! Allahu Akbar! APC! APC! Nasara! Nasara! Allah kawo nasara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shugaban gwamnatin APC na jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Gusau, MD Bayan Honorable Lawal Mukhtari, shugaban ƙungiyar Yarima, sai shugabanni na ƙungiyoyin Yarima, sauran jama'a, mata, matasa, ina magana da addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godiya ta Allah subhanahu wa ta'ala mai iko akan komai wanda ya ɗaura wannan yau domin mu zo mu yi wannan aiki, muhimmin aiki, kuma don kaddamar da aikin
Gwarzon Najeriya insha Allah. Yau Bakura bai buƙatar wani bayani akan shi a nan Zamfara. Mafi yawa duk wanda ne ba duk kowa ya tashi ya sa abin da Bakura, kuma ni bai dace yabe shi ba saboda ta amurka hana da shi. So abin da zan ce a bazan ta kasa amfani da a nan cewa waɗannan sojojin yaƙi da ke gani a gabana, ina da yaƙini insha Allah, insha Allah za su kai jima kuma insha Allah. Ba yawan jiki ba ne ko girman jiki ke yaƙi, abu ne na ƙudiri da niyya mai kyau. Idan kai niyya mai kyau kai bi kuma sunna, insha Allah za ka samu. So ina fatan alheri, Allah ya fito wannan abin, Allah ya ba mu nasara kuma ga ta mafi da a nan da ya ake ce yi ya shi kenan kawai ko da ne kawai zai to shi kenan. Na ɗauka zai wani abu tun da ka aka saka mana guda ƙwarai gaske. Allah ba mu nasara, Allah ba mu kai mai fida kuma mun kai shi mu amfana, duka mu amfana, kasa ta amfana kawai insha Allah ina yaƙin insha Allah zai amfana. Assalamu alaikum.